Rahim, ɗinyar makaho, kashi na 19. Sosai gaban Ahmad ya buga gani na da wani ina zance ya kalle ni irin kallon ya kika yi mini haka, ni ma da ido na na mayar masa abin da ya yi mini. Da ƙyar ya iya karasowa har inda muke, kansa na wani irin sarawa, amma a haka yi daure ya karaso wajen namu. Hannu ya bawa dakta suka gaisa, sai dai shi kansa dakta din kallon sa yake yi da wani irin duba, dan ya ga yadda Ahmad din ya tsare ni da idanuwa. Ahmad ya kalle ni sannan ya ce, "Nur, idan babu damuwa, dan Allah ina son yin magana da ke." Kallon sa ne sosai sannan na kalli Dr. Zakir wanda ya haɗe fuska sosai, sannan na ce, "Malam, lafiya zaka zo ina zance da mijinta zan aura sannan ka ce in zo? Haba bawan Allah, me yasa kake son raina min hankali ne?" Da sauri ya kalle ni sannan ya ce, "Nur, ba rainin hankali nake miki ba, ke ce kika yi min rainin hankali saboda yanzu kin manta da ni, wani ya maye miki gurbi na. To ki sani wallahi Nur, Nur tawa ce ki, babu wani wanda ya isa ya ƙwace mini ki." Ya faɗa hakan da ƙarfi yana dukan gaban motar tasa. Wani irin murmushi na ƙalato sannan na ce, Ahmad kake komawa? Ka sani ni ɗin nan nafi ƙarfin ka, nafi ƙarfin ka zo ƙofar gidanmu kana yi mini ihu. Ita yar uwar taka zarginta kake ko da menene da ka ɗauko kafafuwa ka zo mana ƙofar gida? Wallahi maza, wallahi maza maza ka bar mana ƙofar gida, idan ba haka ba in tara maka mutane a nan wajen." Na faɗa hakan cikin ɓacin rai don abin ya bakanta mini rai sosai. Da sauri Dr. Zakir ya ce, "Look malam, abin da fa kake shirin aikatawa ba daidai ba ne ba. Nema a cikin nema, ni ɗin nan da kake gani ni zan auri Nur nan da wasu 'yan kalilan ɗin watanni. Dan haka kai ka bar ƙofar gidan nan, dan dai kai kanka ka san girman abin da ka aikata." Murmushi Ahmad yayi yana dan goke wasu zafafan hawaye waɗanda suka fara zubo masa. Bai shirya ba wai Nur ce ke yi masa wannan abin, ko a mafarki bai taɓa tunanin za ta yi masa makamancin haka ba. Ya goge hawayen nasa sannan ya ce, "Amnur, ba komai, na gode sosai. Sai dai ina ƙara baki haƙuri akan abin da dukkanin ne aikata miki na daga zargin ki da na ringa yi. Sai yanzu na gane ashe ba ke bace ba. Na san har ki mutu ba za ki daina ganin baki na ba akan laifin da na yi miki. A ƙarshe ina ƙara baki haƙuri, sannan kuma ki roƙar mini Umma ta yafe mini. Sai wata rana." Ya faɗi hakan kansa a ƙasa, idanuwansa sun yi jawur alamar ƙwalla ta taru, sai dai yana maƙale ta ne saboda jarumta. So sai nake kallon sa kuma sai na ji duk jikina yayi sanyi a game da abin da na yi masa din, don ko me Ahmad ya yi min bai kamata in yi masa haka ba, duba da yadda ya kula da ni da kuma mahaifiyata. Kai ga baki ɗaya ma shine ya fara canza mana rayuwarmu daga bakin ciki zuwa farin ciki. Ni ma hawayen ne ta suna zubo mini na tausayin Ahmad. Tabbas na san yayi abin ne a rashin sani, ba da gangan yayi mini haka ba. Laifinsa ɗaya ne da ya kasa yin bincike kafin yayi abin da yayi mini din. Na daure na goge hawaye na, na juyo da ɗan murmushi ina kallon doctor. Shi ma kallo na yake yi, amma da alama ransa ya fara ɓaci da yadda na nuna kulawa ta a game da Ahmad din. Sai dai da yake shi mutum ne mai dauriya, bai nuna min komai ba, sai dai tambayar da ya watso mana ce ta saka ni na shiga taitayina, don na san abin ya damu zuciyarsa sosai, shi yasa ya tambaye ni. "Wannan kuma wane ne, Nur?" Ban saba ƙarya ba, balantana har in ɓoye masa wani abu da yake damuna, don haka na ce, "Kai haƙuri dakta, wannan da kake ganin sa shine tsohon saurayi na wanda ya fasa aure na." Kallo na yi sosai sannan ya ce, "Ba komai Nur, ni na san ba za ki taɓa ɓoye mini komai ba, shi kuma Allah ya ba su wacce ta fiki." "Amin," na amsa masa ina wasa da yan yatsun hannuna. Sosai hankalin Hajiyar Ahmad ya tashi. Zin Zaliha tana gida wajen mahaifiyarta. Ranta ya ɓaci a game da abin da Zaliha ta yi mata, dan bata taɓa tunanin yarinyar za ta yi mata haka ba. Ta yi shiru tana tuno irin zigar da Zaliha ta ringa yi mata akan Nur. Ta hau ta zauna, sai gashi abin da suke tunani akan yarinyar ba haka ba ne ba. Jin kanta take yi kamar ta aikata wani mummunan zunubi a gaban da abin da ta yi wa Nur din. Ta kuma saka a ranta za ta je har gida ta ƙara ba wa Nur haƙuri, don ta san wannan haƙƙin kaɗai sai ya iya hana ta kwanciyar kabari. Dan Allah baya yafa haƙƙin wani akan wani. Idan shi kayi wa laifi, abu ne mai sauƙi ya yafe maka, dan tsakanin bawa da ubangijinsa akwai rahama. Amma in dai har ka cuci wani bawa kana ganin ba komai ba ne ba, to tabbas ka cuci rayuwarka duniya da lahira. Gudu yake sosai Ahmad akan titi, baki ɗan ƙwaƙwalwarsa ke juya masa, wani irin mugun Nur san Nur na fuskar zuciyarsa, amma ya san yanzu Nur ta yi masa nisa. Nan gani nan bari, sai dai ya yi haƙuri, shi kuwa baya ganin zai iya jure rashin Nur a rayuwarsa. Tuki yake yi, shi kansa bai san ma inda yake nufa ba. Sosai yake dukan motoci ya bugu ya dawo daidai yana ta addu'a. Tuni yake jin wani irin shocking ya daki daidai zuciyarsa na ɓangarori da dama a jikin nasa. Bai yawo ne bai ji ya daki wata mota, tun daga nan bai ƙara sanin inda kansa yake ba. A matuƙar fusace ta fito daga cikin motar. Security ɗin da sai binta suke yi dan ba su taɓa ganin ranta ya ɓaci a haka ba. Ta buɗe motar cikin fushi za ta yi magana, sai ta ga tuni na cikin motar ya sume, ga wani farin abu yana fitowa daga bakinsa kamar kumfa. Tuni ta tsaro idanuwa tare da cewa, "Daniel." Ta kira ɗaya daga cikin security ɗinta. Da sauri Daniel ya taho, wani ƙato da shi, kana ganin sa kasan ya ci ya ƙoshi.
Jikinsa duk a murmurɗe ta dube shi tana kuka, sannan ta nuna masa Ahmad, gabanta na mugun faɗuwa. Ganin abin da uwar gidan nasa ke nuna masa yasa ya zaro idanuwa, ya miƙa hannuwan nasa ya ɗauko Ahmad, duk ƙarfinsa sai da ya yi nishi. Dan Ahmad shi ma yana da ƴar ƙibarsa. Tuni ya saka shi a motar suka shiga baki ɗayansu, tana riƙe da wayar Ahmad ɗin tana kuka sosai. Dan duk abin Janifa tana mugun tausayi, sai a lokacin tana da mugun tausayi. Sai a lokacin ta kalli fuskar Ahmad sosai, ta tuno inda ta taɓa ganin nashi. A Nijar kuwa kai tsaye aka saka su Inna Saude a cikin motar Kano, wani mugun daɗi ya mamaye su, sai dai dukkaninsu jikinsu a sanyaye yake. A yau ne za su ga 'yan uwansu, yayyinsu, mazajensu waɗanda suka yi wata da watanni ba su gani ba. Ko a motar ma ba wani magana suke yi ba, kana ganin su kasan jikin ta ƙaura yayi la'asar. Inna Saude ce har da ɗaukar wata mata yara har guda biyu. Sahura ma ta ɗaukar mata guda ɗaya, don matar 'ya'ya biyar ne da ita. To a nan ne ma suka ɗan fara hira da matar. Matar ta ce, ni ma Kano zan je, sai dai ba daɗi ne zai kai ni ba. Kun gani shekara ta 5 kenan a Nijar, ni 'yar asalin Kano ce, mijina ma haka. Shi ne ya zo garin Nijar aiki, ya taho da ni da 'ya'yanmu duka. Da farkon zuwan mu Allah ya sa mijina ya samu abin da ya je nema. Yana samun kuɗi sosai, sai dai fa tun da ya fara samun kuɗin nan na fara fuskantar wulaƙanci. Da farko aure ai ya ce zai yi, wani yanzu na tsufa, don haka zai auri yarinya. Ban ce masa ƙala ba, sai dai na bar wa zuciyata bai isa ya yi aure ba, dan ni ce na sha wahala da shi a lokacin da ba shi da komai. Na dinga shiga bokaye da malamai akan a wargaza auren, aure ya wargazu, sai dai akwai abin da ya faru wanda ni ban sani ba. Wannan yarinyar da na hana a aure ta ashe tana da ciki, cikin kuma na mijina. To shine iyayenta suka ce sai ya aure ta, dan kin san Nijar da Najeriya akwai bambanci. Shine fa ya aure ta din, ni ban sani ba. In taƙaice muku zance dai, sai da na yi wata 3 ban saka mijina a idona ba. Ya ce min wai yana Abuja ne ya je aiki. Da fari yana min aike, amma daga baya sai yi banza da ni, sai ya zamto sai na yi aikato sannan nake samu in ciyar da yarana. Shine fa na gaji, yanzu na taho gida. Yau tsawon wata 5 kenan babu shi babu labarinsa. Ta faɗi hakan tana kuka sosai sosai. Abin ya taɓa zuciyarsu Inna Saude. Sahura ma ta yi shiru, abin ya taɓa zuciyarta sosai. Dukkaninsu suna tunowa da mazajensu, duk rintsi duk wuya suna zaune da su, ba su taɓa juya musu baya ba. Haka ma kishiyoyinsu duk suna zaune lafiya, amma suka saka wa zuciyarsu mugun hali. Gashi inda abin ya kai su, har sai da ya kai su gidan mahaukata, rayuwarsu abin tausayi kuma a bar Allah wadai. Sahura ta ce, kash, kin ga kin yi babban kuskure a nan, kuskuren ki kuwa shine asirin da kika yi dan kada a auri wata. Gashi kuma ashe akwai rabuwa tsakanin su. Kin manta da cewa idan Allah ya yi matarsa ce baki isa kin hana komai ba. Abin da muke mantawa kenan mu mata. Banda muka ga wata da mijinmu, to fa daga ranar sai mu kasa saka wa zuciyarmu haƙuri, mu saka wa zuciyarmu mugun ƙulli, mu fara tunanin ta yadda za a yi mu cutar da ita. Gashi yanzu abin da ya faru da ke ƙalubale ne ga mata masu asiri, ciki kuwa har da mu kanmu da kika ga mu. Matar ta kalli Sahura da sauri ta ce, ikon Allah, yanzu kuma kun taɓa yin kuskuren da na aikata? Inna Saude ta yi murmushi tare da cewa wanda ya fi kuka ciwo, tare da cewa mu har mun fi ki ma baiwar Allah, domin kuwa mu ba mu ki duk abin da muka tara ya tafi a asiri ba. Ni kin ganni nan ɗin nan har ciwon mutuwar ɓarin jiki na saka aka yi wa kishiya ta asiri, saboda ina jin haushin sanda mijinmu yake yi mata. Maimakon nima in yi koyi daga cikin halayyarta dan nima mijin nawa ya so ni. Allah sai ya fara a'a sai na fara bin hanyar da son cutar da ita. Na bazama bin bokaye da malamai ni da ƙawata Sahura. A nan ta kwashe labarin duk mugun kullin da suka yi wa Innar Nur ta bayyana mata. Wannan matar ta kalle na Saude da sauri don ta ga wanda suka fita rashin imani bayan gama labarin da ta gama ba su. Matar cikin jimami ta ce, eh lalle rayuwarku ta fitawa muni, amma abin tambayar a nan shine me kuka zo yi nan Nijar? Ko dai nan ma asirin kuka zo yi ne? Dukkanin su shiru suka yi, sai Sahura ta ce, ai zuwan mu Nijar shine ya kawo ƙarshen duk wata barnar da muke aikatawa. Yanzu haka ma mun tuba akan ba za mu ƙara asiri ba, dan garin asiri har gidan mahaukata aka kai mu. Sai da muka yi wata 7 a gidan mahaukata sai yau Allah ya fito da mu. Wannan ƙalubale ne ga mata masu asiri irin mu. Sosai ta jajanta musu, suna wannan hirar ne har suka sauka. Matar ta kwatanta musu unguwarsu har ma da gidansu. Bayan sun rabu ne Inna Saude ta tsare musu mai adaidaita sahu suka hau. Sahura ta ce, ni wallahi gabana sai mugun faɗuwa yake yi Saude, dan ba mu san kalubalen da za mu fuskanta a gidajen namu ba, mazajenmu da kuma kishiyoyinmu har ma da ƴaƴayenmu. Inna Saude ta ce, ni Sahura tunanin ma da nake yi ban san da wani ido zan kalli Fatima ba. Tabbas na cuci rayuwarta, ko da yake ba ita na cuta ba, kaina na cuta, tunda dai yanzu na san tuni ta wuce yadda nake ma tunaninta. Sahura ta ce, ni kuwa na san Lantana ba lalle ma ta yafe mini ba, dan dama ita Lantana na san ta kere ni ba kaɗan ba. Dan yanzu tunin malam ma ya manta da ni, dan daman ba son zama na yake yi a gidan ba saboda rashin son zaman lafiyata. Suna ta hirarrakin su har aka zo ƙofar gidan Sahura. Mutane suka cika ƙofa Ƙofar gidan suna kallanta, mutane sai mamaki suke idan an ɗauka ma tuni ta mutu. Mijinta malam yana ƙofar gida, da alama ma baƙo yayi, almajiransa kuwa suna ta karatun su. Gidan tamkar ma an ruguje shi aka yi wani sabo, dan yadda ya tsari yayi kyau kamar ba shi ba. A hankali ta fito cikin adaidaita sahun suna sallama da Saude. Malam bai kula ta ba sai da ya ji an ce wai ga Sahura, ga Sahura. Ya ci abin kamar a mafarki, ya kalli inda ya ji ana maganar Sahuran. Sahuran ce ko ƙwarai da gaske. Tuni ya ji wani irin mugun tsanarta yana fuskar zuciyarsa, ji yake yi kamar ya shaƙe ta ta mutu kowa ma ya huta. Dan shi yanzu tuni gidansa ya gyaru ya kintsu, dama kuma Sahuran ita ce masifar gidan. Yanzu kuwa da babu ita gidansa ya koma abin sha'awar kowane ɗa namiji. Ta ƙaraso a hankali gabanta na bugawa, don ta san yanzu haka ba lallai ne ma ya karɓe ta a matsayin matarsa ba, don ta san sai yanzu ne ma ya san menene ma daɗin aure, don hankalinsa ya kwanta sosai don ta ga hakan a jikinsa. Tufafin jikinsa duk sun ƙara kyau da kuma haske. Ta ƙarasa har inda yake tun kafin ta zauna ya shige cikin gidansa ya bar ta a nan. Bakon ya kalle ta tare da cewa, babu Sahura, sanin da dawowa, Allah ya tsare ya kare gaba. Na san baki gane ni ba ko? Ni ne saurayin yarki na Na'ima Shattima. Da sauri ta kalle sa sannan ta ce, Shattima, kai ne kai kuɗi haka? Ina Na'imar? Dan murmushi yayi sannan ya ce, babu Sahura, ai dama ina da kuɗi na, sai dai ban zo muku da siffar mai kuɗin ba ne, na zo ne a siffar talaka, sai gashi kin iya yarda in aure yarki saboda ba ni da shi, sai gashi yanzu har na aure Na'ima, tana da ciki na ma na kawo ta ne gida ta haihu. Wani irin kuka ne ya kubce wa Inna Sahura. Tabbas tafiyarsa Allah ne ya tsara ta, sannan kuma ya so su da ni'imarsa, dan ta san da tana nan da ba za ta taba bari a yi auren ba. Gashi yanzu kuma an yi auren har ma da rabon ciki. Da ba dan haka ba da ina za ta kai wannan rabon? Kuka ne ya kubce mata sosai, sai ta shiga cikin gidan gabanta na faɗuwa, musamman ma da irin kallon da malam ya ringa jifanta da shi. Tana shiga gidan ta ƙara tabbatarwa da sauyin da aka samu, don gidan an yi masa ɓangare guda huɗu, daman kuma gidansu ƙaton gaske ne. Hawaye masu zafi suna sakowa akan kuncinta, ta saka hannu tana gogewa. Bata san shashin da za ta shiga ba, don haka kawai sai ta durƙushe a wurin. Daga baya ta tashi ta durfafi shashin da ya fi kowanne girma sosai. Take bin falon da kallo yadda ya yi mugun tsaruwa kamar irin gidan sarakai ko wani mai mulki. Na'ima ce ta fara gano mahaifiyar ta tana zaune kan kujerar alfarma da katon cikinta a gaba. Wata muguwar murna ce ta ɗarsu a zuciyarta har ma da fuskarta. Ta manta da wani cikin da yake jikinta, ta taho da gudu ta rungume mahaifiyar ta tana kuka sosai tare da cewa, Umma, ashe zaki dawo gare mu? Ina kika shiga kika bar mu? Da sauri Sahura ta kalli Na'ima yadda ta zama wata katuwa da ita, ta yi kyau, ta yi ƙiba kamar ba ita ba. Kuka ya kubce mata na farin cikin ganin iyalin nata cikin alfarmar da bata taba gani ba. Ana haka sauran ƴaƴan nata suka fito. Barira kam kasa karasowa ta yi, wasu hawaye masu zafi suka shiga zubo mata, tana tuno yadda mahaifiyar ta ta dinga saka ta a hanyar da bata kamata ba. Gashi yanzu ta rasa mijin aure, ƙanwarta Na'ima har ta yi aure tuni ta barta, dama su biyu ne mata, sauran yayyinsu da ƙannensu duka maza ne. Sahura ta saki Na'ima ta karasa wajen Barira, ta ɗago fuskar ta suna kallon junansu ta ce, tabbas ba za ki so dawowa ta ba Barira, saboda ban gina rayuwarki bisa ma'auni mai kyau ba. Na yi ta zuga ki akan ki aikata barna. Tabbas ban zama uwa ta gari a wajen ku ba. Ina roƙon yafiyar ku. Ku biyu ne ƴaƴana mata, dan Allah ku yafe mini. Ta faɗi hakan tana tsugunna musu. Da sauri suka taro ta. Na'ima tana cewa, ya wuce Umma, sai dai mu yi fatan Allah ya bawa anti Barira miji na gari kamar mijina, kuma wanda ya fi mijin nawa. Sosai suke kuka su dukkanin su, har Lantana ta fito hankalinta a tashe, ta ɗauka ko wani abu ne ya faru. Lantana ta yi matuƙar mamakin ganin Sahura, ta ƙarasa shigowa falon tana cewa, Sahura, ke ce? Ina kika shiga? Su waye suka sace ki? Ta faɗi hakan tana kuka tare da rungume Sahurar. Sahura kuwa kasa rungumar Lantana ta yi saboda wata iriyar muguwar kunyata da take ji dangane da abubuwan da ta ringa aikata mata. Sahura ta tsuguna har ƙasa ta ce, Lantana, dan Allah dan Annabi ki yafe mini dukkanin abin da na yi miki. Na san cewa na cutar da ke da yawa, amma ba ke na cutar ba, kaina na cutar. Ni nan akan neman asiri har gidan mahaukata mun zauna na kusan shekara ɗaya a ƙasar Nijar. Ta faɗi hakar tana fashewa da wani kuka. Lantana ta yi mamaki sosai. Dan daman ta san wataƙila ba zai wuce garin neman asiri ba ne wani abu ya faru da ita. Sai da Sahura ta ba su labarin duk abin da ya faru da ita tun ranar da ta tafi har zuwa yanzu da take a gabansu, suka ringa mamaki sosai. Yaranta maza duk sun hallara, daman 'ya'yanta biyu suna da matansu da yaransu, ɗaya kuma sai yanzu yayi aure, tare aka haɗa su da Na'ima, shi ma matarsa ta kusa haihuwa. Sai dai abin da ke tsorata Sahura bai wuce yadda mijinta ya yi mata ba, ko kallon arziki bata ishe shi ba, magana ta yi ta sai ta ga ya ɓata rai sosai ma idan ta nufo shi. Abin yana matuƙar bata tsoro don ta san halinsa, mutum ne mai tsantseni da yawa sosai. Inna Saude kuwa tana sauka ta dinga kallon gidan nasu, yana nan dai yadda ta bar sa, babu ƙofa, babu kowa a ƙofar gidan, don haka ta shiga da sallamar tata, amma jikinta duk a matuƙar sanyaye yake. Yau ake kawo lefen ƴarta Safara'u da kuma lefe na. Masu kawo lefe suna tafiya Inna Saude ta shigo.
Wata ƙanwata ce ta fara ganin ta, ai da mugun gudu ta ƙaraso tana cewa, "Ga yaya, ga yaya." Da gudu suka ƙaraso aka fara murnar dawowar Inna Saude. Gida ya cika bam ana ta murna. Ni da Umma muka fito, Lanta ma ta fito sosai. Inna Saude ke kallon mu. Umma ta ƙaraso kusa da ita tana cewa, "Ikon Allah, Fatima ke ce kuwa? Allah mai iko, Allah sarki Fatima, dan Allah ki yafe mini duk abin da na yi miki. Ni na san hakinki ba zai taɓa bari na ba. Dan Allah dan Annabi ki yafe mini." Kasa magana Umma ta yi saboda girman irin laifukan da Inna Saude ta yi mata. Sai ga ta tsuguna gaban Umma tana bata haƙuri tana kuka. 'Yan wayin Inna Saude sai hana ta suke yi, wai ai ita ce ta zalunce ta da ta saka aka ɓatar da ita. Inna Saude ta ce, "Tabbas ba za ku gane komai ba, domin ni ɗin nan da hannuna na saka aka yi wa Fatima asiri ta haɗu da mutuwar ɓarin ciki. Sannan kuma na saka aka kwantar mata da ciki. Allah ya nuna mana buwaye ne shi gagara misali. Yanzu yarinyar duk tafi namu 'ya'yan nasara a rayuwa." Ta faɗa hakan tana kuka sosai. Umma ta yi murmushi sannan ta ce, "Tabbas Nur duk tafi 'ya'yanku nasara a rayuwa, domin kuwa jiya ta ci gasar Alƙur'ani na ƙasa. Ba dan ma yau Allah ya dawo da ke ba, da babu wanda zaki gani a wannan gidan. Dan an siya mana dan ƙareren gida mai fat har guda uku. Sannan ni da mahaifinta an biya mana kujerar haji." Da sauri Inna Saude ta kalle ni, ina tsaye na yi wani irin mugun kyau da ni shar saboda yadda jikina yake samun dukkanin abin da yake so. Kuka ta fashe da shi, ta tashi da sauri ta rungume ni tana cewa, "Tabbas na cuce ki Nur, na yi ta ƙoƙarin in ga na dakushe miki rayuwa, amma Allah ya fi ni. Dan yanzu Allah ya nuna mini ikonsa da girmansa. Dan Allah Nur, ku yafe mini dukkanin laifukan da na yi muku." Ta tsuguna a gaban mu tana neman afuwar mu. A hankali na saka hannu na ɗago ta sannan na ce, "Inna Saude, hakika na ji daɗin yadda na ganki da niyyar tuba a ranki. Shi Allah gafurur rahimu ne, don haka ni na yafe miki, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Umma ma ta kalle ta sannan ta ce, "Na yafe miki Saude, shi ɗan adam ajizi ne, babu wanda baya yi wa Allah laifi amma yake yafe mana. Dan me zan ce ni ba zan yafe miki ba? Na yafe miki. Ni dai fata na Allah ya sa wannan tuban da kika yi ne kin yi ne tsakaninki da Allah." Inna Saude ta yi wani murmushi wanda ya fi kuka ciwo sannan ta ba su labarin duk abin da ya faru a Nijar. Salati aka saka kowa da abin da yake cewa tare da tausaya musu akan halin.